Menene abin da kai kanka ba ka so daga cikin halayenka wanda idan kana da damar canzawa za ka canza? To, wala a cikin halayena akwai abubuwa guda uku wanda ba na so. Ba na son mutum ya san ni a fim, yana gani na ina burge shi, amma idan ya ganni wani ya min magana sai in ji ban bashi amsa ba. Wannan abin yana damuna. Sometimes lokacin wani ma sai na masa abin da ban ji daɗi ba, in ya tafi sai in ji a raina ni ma ban ji daɗin ba. Ina so in canja. Abin da yasa kuma wani lokacin nake haka, mutane ne daga baki ɗaya yanzu a rayuwa sun zama liability, kuma ba sa gane cewa mu ma muna cikin tashin hankalin nan da kowa yadda yake ciki. Idan kana fim, mutum gani yake kamar kai kusan ɗan ƙaruna ne, kafi kowa kuɗi. Shi yasa wani in ya maka maganar yana zuwa kusa da kai, ba irin masoya ba ne wanda zaka ga an gaisa, an yi hannu, an yi hoto, an tafi. A'a, wani yana kuna gaisa da shi, in ka bashi dama zai zo maka da buƙata, kuma da ka ce masa ba wannan buƙatar, ka zama makiyinsa. To wannan dalilin ne yasa wani lokacin an mun magana ma nake jin ba zan kula ka ba, amma ni ma a raina kuma bana so, ina so in daina. Ina so na koyi abubuwan da na gaba da mu suke yi, irin yadda za ga sun ɗauko mutum unknown ya zama known. Ka ɗauko mutumin da ba shi ba ne ka taimake shi ya zama wani abu. Ina so na koyi wannan abu insha Allah. Me yasa kake ƙorafi a shafinka na yanar gizo kan jam'iyyar NNPP? La ilaha illallah. Ba ƙorafi nake yi ba. Ita gwamnati wani ginshiƙi ne wanda yau ko mutum ɗan gidanku ne, idan ya zama gwamna ko ya zama wani mutum mai riƙe da muƙami a gwamnati, abubuwa sun masa yawa, dole sai kana masa tini. Mu jam'iyyar NNPP muna tare da ita a koda yaushe, kuma jinin mu ce, domin lokacin da muka yi ta ai ba wani abu aka ba mu ba. Akwai kuma mutanen da suke buƙatar mu zo mu yi su a wancan lokacin su ba mu wani abu. Amma zaɓin ka a ranka shine mu jam'iyyar NNPP zaɓin mu ce da muke cewa ai mana kaza, ai mana kaza. Ai gwamnati ce ta tara mu ta ce mu riƙa mata tini, saboda ita yar adam ce, za ta iya mistake, amma idan ba ma mata tini za ta iya manta da mu, domin abu ne wanda yanzu ya bar kan mu 'yan jam'iyya ya koma da NAPC da NPDP da waye, ita gwamnati kowa mulka take. To wannan abin ne yasa ka ga muna tini, ba korafi muke ba, tini ne. Shi kuma tini dama ya kamata kai wa gwamnati. Wacce baiwa kake da ita wacce masoyanka ba su san da ita ba a ɓoye? Ah, baiwar da nake da ita shine sana'a. Ni a duniya babu abin da na fi so illa sana'a, kuma sana'ar a cikin masana'anta da domin masana'anta ta na sani. Ni in ka bani kuɗi kace in tafi wani kasuwanci, in dai ba noma zan je in yi a ƙauyen mu ba, ban san me zan yi ba. Amma akwai harkoki a cikin masana'antar mu da yawa wanda za a samu kuɗi, amma sai idan kana da jari. Shi kuma jari a masana'antar mu yana farawa ne daga miliyan 50, miliyan 40. Shine jarin da zai maka abin da za ka iya sama da mutum 200 a ƙasanka. Yanzu na samu mutum 50, yanzu gwamnati na samu wani ya bani jarin miliyan 50, na ɗauki mutum 200, ita kanta gwamnati ai na rage mata aiki. Daga ƙarshe zan ce da masoyana kuma na gode. Allah saka da alkhairi.